Daidai 25 ga watan uku miladiya shekara ta 2023, wanda muke a wannan masallaci na Salafiya domin gabatar da nasiha ko in ce tafsirin littafin Allah mai girma na wannan Alkur'ani a tafsir Ibn Kathir, wanda da ikon Allah da amincewa ta jiya mun fara Suratul Fatiha, inda muka karanta aya ɗaya aka ce mu da lokaci yayi. Da haka insha Allah za mu ci gaba. Allah Ubangiji ba mu iko mu faɗi daidai, ya kare mu tuntuɓen harshe. Allah ka tsare mu da dukkan abin da muke tsoro, ka ba mu daidai da izzaka da buwayarka. Allah bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم.
Na'am.
مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين.
Na'am.
اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
Na'am. Alhamdulillahi rabbil alamin. Yabo da godiya sun tabbata ga Allah madaukakin sarki. Ar-Rahmanir Rahim. A Rabbil alamin, ubangijin talikai. Alhamdulillah, godiya ta tabbata ga Allah Rabbil alamin, ubangijin talikai. Ar-Rahman Ar-Rahim. Allah mai rahama mai jinƙai. Maliki yawmiddin, mamallakin ranar sakamako, ma'ana wanda ke mulkin ranar ƙarshe, zai ce ranar alƙiyama, wanda mulkin wannan rayuwa ta duniya da kuma gobe alƙiyama duka suna hannun Allah. Faɗar Allah maɗaukin sarki cewa Ar-Rahmanir Rahim, mai rahama mai jinƙai. Game da makaranta jiya, rahama ta yi ya baiwa ita ga dukkanin bayansa, mummunai ko musulmai ko kafirai, duka ya raba ya ba su, inda musulmai za su samu nasu kaso na rahamar Allah maɗaukin sarki, kamar yadda mummunai za su samu nasu, haka kuma kafirai za su samu nasu kaso na abin da Allah ya ba su. Amma Ar-Rahim shi wannan kuma sai a lahira Allah ke ba da shi. Shi kuma a lahira ba wanda zai same shi sai wanda a mummuni, shi ne kadai zai samu jikan Allah, tausayin Allah gobe alkiyama. Amma a nan duniya kafiri ba shi ba samun wannan a gobe alkiyama. Sai Allah ya ce maliki yawmiddin, Allah shine mai mulkin ranar sakamako. Malam ce ƙara a ba'adul qurra, wasu malamai sun karanta cewa maliki, wa qara al-akharun maliki, wasu kuma sun karanta cewa maliki yawmiddin badalan maliki yawmiddin. Malam sai ce wa kilahuma sahihun, dukkan sun inganta, mutawatirun, mutawatirai ne fi sab'in, ay a cikin qira'an nan saba'a. Wa malikun ma'khuzun min al-mulki, abun nufi cewa maliku ai an cirato shi ne daga mulki, kama ƙala ta'ala, kamar da Allah maɗaukaki ke cewa inna nahnu narisul arda wa man alaiha wa ilaina yurja'un. Lalle mu ne muka gade ƙasa, mu ne za mu gare ta da kuma abin da ke kan ƙasar, kuma wa inna ila wa ilaina yurja'un, kuma a wurin mu ne bayi duka za su dawo, in ji Allah. Kamar da Allah ke cewa Qul a'udhu bi rabbin nas, malikin nas. Kace ina neman tsarin Allah daga sharrin mutane. Haka malikin nas, mamallakin mutane, ai abin halittar mutane. Wa maliku ma'khuzun min al-mulk, kamar da muka faɗa. Qala Allah ta'ala: limanil mulku al-yawm? Lillahi al-wahid al-qahhar. Allah ya faɗa cewa a hilin alkiyama idan ta kai muka haɗu a gaban Allah, aka yi cincirindo, aka nemi tausayi, jinƙan wasu daga cikin annabawan Allah, har aka samu aka kai ga manzo sallallahu alaihi wasallam, wanda dama ceto wannan rana a hannun shi take, wanda shi ne zai fara gaban al'arshin Ubangiji da wasu kalmomin da ya ce shi ma bai san su ba, sai a wannan lokacin za a bashi su, ya girmama Allah da wannan kalmomin, ya siffanta Allah, ya bi Allah da wannan kalmomin, sai Allah ya tausaya mana, ya ansa mana, ya ce me muke so? Sai ya ce ummati, ummati, ummati. Yana buƙatar al'umma ta dai, al'umma ta dai, da cewa wannan lokacin al'ummomin dukkanin annabawa na tattare a wurin, amma shi al'umma ta yake ji da ita, sallallahu alaihi wasallam. Wannan kada abin godiya ne kasancewa mun samu kanmu cikin al'umma annabi sallallahu alaihi wasallam. To wannan idan Allah ya ansa masa, Allah zai yi magana ga al'ummar duniya a wannan lokacin. Kowa na nan, tun wanda suka mutu tun na farkon farkon har zuwa wanda na ƙarshe, da aljannun da mutanen da dabbobin da mala'ikun, kowa na wurin. Allah zai faɗi wannan kalmar: limanil mulkul yawm, wane ne ke da mulki a wurin? Allah zai shiru, ba zai ce kuma yana jiran ansar bayansa. Idan akwai mai iya buɗe baki ya ce shi ko su, sai ya ansa wannan lokacin. Za a ɗauki dogon lokaci ba mai cewa uffun. Allah da kansa zai ba kansa ansa, ya ce lillahi alwahid alqahhar. Ai mulkin ya koma ne ko yana can dama ga Allah wanda ya zamanto shi kaɗai ne mabuwai. Wa qala ta'ala: qawluhu alhaqqu wa lahu almulku. Allah ya ce maganarsa gaskiya ce, kuma mulkin a hannun shi yake. Wa qala ta'ala: al-mulku yawma idhin al-haqqu lirrahman wa kana yawman al-kafirina asira. Duk waɗannan dalilai da malamai yake kawowa ya tabbatar mana cewa maliki yawmiddin da aka faɗa, ai ƙarfin mulkin na wannan yinin, ƙarfin mulki na wannan rayuwa ta duniya da gobe da kiyama duka sun tattar da annan Allah madaukakin sarki. Domin a nan duniya shi yake raba mulki ga wanda yake so. Jiya kai a gwamna, a waye gari yau ba kai ba ne. Jiya kai a chairman, a waye gari ba kai ba ne. Duniya kenan, tana ɗauka tana ajewa. Da haka ba ta tabbas duniya. Duk yadda igiyar mulki ta jaka ta jaka, watan wata rana ba kai ba ne mai bisa wannan kujerar. Ko da ku a gidanka ne za ka yi takama, kai gidanka ne ka ga gina shi, ka auro ta, ka haife su. Da haka dole za a yi abin da aka ga dama. Wata rana za a faɗi baka nan, wata rana sai an ba labarin ka ba kai ba ne. Amma Allah maɗaukakin sarki shi da'iman wa abada yana nan, kuma mulkin zai koma a hannunsa. Shi yasa mala ya ce Allahu al-mulku yawma haqqu lirrahman. Mulki a wannan rana ta alkiyama ya cancanta da sarki mai rahama. Wa kana yawman, ya kasance wannan yinin, alkafirina asiran, game da kafirai yini ne mai tsanani, mai kunci da takura gare su. Allah sake faɗa wa takhsisul mulku bi yadihi bi yawmid din, ay ya keɓantar da mulki a wannan ranar ƙarshe, ranar alkiyama din, la yanfihi amman adahu, li'annahu qad taqaddama al-ikhbaru bi annahu rabbul alamin. A ranar mulkin zai tabbata a hannun Allah madaukakin sarki, ba mai jayayya, kowa ya saranda, ya yadda Allah adda mulki. A nan duniya wani na iya jayayya da kai, gobe da kiyama babu jayayya a lokacin da Allah ya tambayi wane ne ke da mulki.
Lamarin gaba ɗaya zai tattare kuma ma Allah maɗaukakin sarki. Kamar da ya gabata cewa annahu rabbul alamin, ai shine ubangijin talikai. Da haka kenan a wannan lokacin dukkan wanda ke wurin nan taliki ne. Ashe ko Allah shi as-sama da kowa, da haka mulki na hannunsa. Wa zalika amun fi dunya wal akhirah. Wannan kuma maganar mulkin na hannun Allah yake ko ubangijin talikai a nan duniya da kuma gobe alkiyama. Wa innama udifa ila yawmiddin li'annahu la yadda'i ahadun hunalika shay'an wa la yatakallamu ahadun illa bi idni. Mulkin ya tattara ne ya koma ma Allah saboda wannan lokacin su waɗannan da aka ɗan ma mulki a nan duniya, aka ɗan masu ɗan wani yankoka cewa ka kula da nan, kai a shugaban nan, kai a ciyaman ɗin nan, kai a local government hannunka take, state hannunka take, aka ɗan musu wannan ƙasa hannun wancan, wancan ƙasa hannun wancan. A wannan lokacin kowa na wurin, kuma ba wanda sai ya ɗaga murya ta ko ɗaga hannunsa ko ya wata magana game da mulkin Allah. Da haka a wannan lokacin ya tabbata cewa ba mai mulki sai Allah shi kadai, wahdahu la sharika la. Dan me? Saboda wannan lokacin la yatakallam ahadan illa bi idni, ba wanda zai magana sai da izinin Allah. Kama qala ta'ala: yawma yaqumu ar-ruhu wal mala'ikatu saffa la yatakallamuna illa man adina lahu ar-rahman wa qala sawaba. A wannan yinin babu wanda zai iya magana, ba mai cewa uffun, kowa ta kanshi ya kai, kowa tsoro ya ishe shi, kowa na cikin razani da tashin hankali irin masifar da ya gani ke gaban shi. Illa ma rahima rabbi. La yatakallamu illa man adina, ba wanda ke da ikon yin magana sai fa wanda aka wa izini, shi ma wa qala sawaba, ya faɗi abin da ya dace. Da haka wannan yinin, ‘yan uwa, yini na tashin hankali. Allah Ubangiji ya sassauta mana rayukanmu, mu aikata alkhairi kafin wannan rana ta zo muna. Ranar da a ce wannan yinin wasu ne ke cikin tashin hankali, mu kan muna ƙarƙashin al'arshin Ubangiji. Allah ya sa haka. Allah na maɗaukaki na cewa suratul Taha: wa khashatil aswatu lirrahman fala tasma'u illa hamsa. A wannan lokacin zaka ji kowa ya yi shiru saboda kowa na cikin tsoro da razani. Tsoron Allah maɗaukakin sarki ya kama kowa, kowa na jin tsoron bai san me zai faru ba in an jima, yanzu yanzu ya za a yi. Ba ka jin komai a wannan lokaci illa hamsa. Malamai suka ce mai hamsa shine za ka ji idan jama'a ta yi yawa sai aka yi cip, to ba abin da za ka ji sai ka ci cip ɗin nan shi za ka ji. Allah ya faɗa cewa yawma ya'ti la takallamu nafsun illa bi idni faminhum shaqiyyun wa sa'id, a suratul Hud. A yinin da la takallamu nafsun, babu wata rayuwa wanda za ta iya magana, illa bi izini, face da izinin Allah. Faminhum, daga cikin su, shaqiyyun aw sa'idun. Shin akwai masu tsira ko akwai masu aukawa? Su masu aukawa wanda ya zo lahira bai zo da abin ƙwarai ba, wanda ya zo lahira tashin hankali da bala'i da masifa ta kai ne, shi kam ba zai ga ta ƙwarai ba lahira. Amma wanda ya zo lahira da salati da istighfari da tahlili takbiri, ya zo lahira da sallah cikakka, azumi cikakke, ibada cikakka, wannan shi ne zai tsira gaban Allah madaukakin sarki. Allah ka da mu, Allah ka sama shi wanda za mu tsira. Wal mulku, shi ne mulki a wannan yinin, fil haqiqatin huwa Allah. Shi mulki kan gaskiya shine Allah. Allah shi da mulki, kamar yadda yake faɗa a suratul Hashr: huwa Allahu alladhi la ilaha illa huwa al-malikul quddus salam. Shine dai Allah nan da ba abin bauta da gaskiya sai shi kadai, al-maliku mamallaki, al-quddusu mai girma mai ɗaukaka, assalam mai aminci. An samu hadisi daga Abu Huraira yana cewa marfu'an: akhna'ul ism inda Allah rajulan tasamma bi malikil muluki. Za a ce ma wani sarkin sarakuna, ko ana ce kirari, ana ce ma kai a sarkin sarakuna, ana ma kirari a ce taka daidai ne kafa kan menene daidai ba na kirari da aka yi taka daidai Me yake cewa taka daidai ƙawaka wane ne keco kirarin da aka masarakuna na da ba na yanzu ba. In yana tafiya bayan an ci sarauta, bayan an ci kwalliya, doki na ci kwalliya, a jama'a ta jini fadawa ne, kowa a cikin kwalliya ana taka, ko daga masallacin idi za a je gidan sarki, ko kuma daga gidan sarki za a je wani wajen. To gehen shi hannun dama da hagu akwai masu kirari, wasu na gyaran riga, wasu kuma na gyaran na kama bashi, ana taka daidai. Dan giwa to zan giwa ko mi zikira kuma ba za a ce bai dai a wannan lokacin wannan kayan da aka masarki, to a wannan ranar Allah za a ba sarkin na jin wa'ad da mulkin nan da aka ce shaidan haccan bai bar bayan Allah ba, haccan kiyama sai ya ƙoƙari ya tunga wasu kai wala shaidan muke mu ne. Haccan sai ya zo ya ɗauko irin wannan mutakabbirin ɗin nan, irin sarakuna masu girman kai, masu ji da kansu, ya zo ya ɗunguje shi, kai kai ba kai ba sarkin wani, ce kai ne, ce kai ne, ba kai ba sarkin wani kaza. Mutakabbir wanda nan duniya ya yi takabburanci, ya yanka, ya yaɗe, ya yi abin da ya kaso cikin sarauta ta yi. To amma lahira an cewa da mulki kuma ya shiru. To shaidan saboda shi kuma ya ga cewa gaban za a ta samu, bari mu gani ya za a yi. Wallahi malaman mu riƙe shaidan muke mu, wallahi shaidan maƙe mu ne na ƙin ƙari. Duk kana nan maki, wallahi ba wanda ke shaidan. Da haka duk hanyar da za ka bi shaidan ya kangare ka daga hanyar Allah, wallahi ka yadda, wallahi ka taka mishi mulki cikin lamuran ka gaba ke ɗaya. Allah ka shirya da mu, Allah ka ba mu ƙarfin shaidan. Na'am, a wannan lokacin Allah sai ce wala malikun illa Allah, ba mai mulkin a cewar sarkin sarakuna, a'a babu shi, Allah kaɗai shi a sarkin sarakuna. Fihi ma anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala yaqbidu Allahu al-arda wa yatwi as-samaa bi yaminihi thumma yaqul ana al-maliku ayna mulukul ard ayna al-mujabbarun ayna mutakabbirin. Allah da kansa zai kama wannan ƙasar ya naɗe ta yadda muke naɗe tabarma, haka za ga wannan ƙasar da muke tattakawa. Muna jin ta yi tauri da yawa, wani ɓangaren ma dutse muka ji, wani ɓangaren hako muka ji. To Allah zai naɗe ta kamar tabarma da hannunsa mai girma. Wa yatawwi sama bi yaminihi, saman ma za a yi ta ma a kece ta, a naɗe ta kamar tabarma, duk a jingine su yadda muke ɗauki tabarma mu jingine ta, haka Allah zai musu. Wata za ta baka to an naɗe muna bisa min kenan. Ana naɗe wannan tabarmar, wannan ƙasar da muke takawa, saboda mai ta ƙazanta ba iya sa biskanta. An saba ma Allah kanta, an yi zinace kanta, an yi luwaɗi kanta, an zubar da jinin al'umma kanta. Da haka Allah bai buƙatar wannan ƙasar, sai a naɗe ta, ba a buƙatar, a mai ta gefe, a shimfiɗin wata ƙasar wanda za a yi sabi biskanta, wadda ba ta da tsarki ba, ta da ƙazanta, cikakken mai tsarki wadda ba taɓa komai a kanta ba. Allah shi faɗa mana ta mu taka samanta, sannan mu haɗu a wurin hisabi. Da haka a nan ne wurin Allah zai kira, sun mai ƙul, Allah zai cire babban murya, anal maliku, ni ne mamallaki, ni ne mai mulki, aina mulukul ard, ina sarakunan ƙasashe, ina suke, ina gwamnoni, ina shugabannin ƙasashe, duk ina suke. Allah zai dinga kira ɗaya bayan ɗaya, yana cewa ainal jabbarun, ina masu girman kai, masu taurin kai. Ana ga masa maganar Allah ba su ji, su je makaranta su yi karatu sun kiya, su nemi addinin Allah sun kiya, sai girman kai sun ɗora ma kansu. In mulki ne Allah ya baka, in sarauta ce Allah ya baka, in an shago ne Allah ya baka, duk abin da Allah ya baka kana takama da shi. A wannan ran Allah na kiran ka, in akwai dama an su kiran Allah. Ainal mutakabbirun, Allah na cewa ina masu girman kai. Wa fil Qur'an al-azim liman al-mulku al-yawm lillahi al-wahid al-qahhar. Dole mun so ba mu so ba sai mu ce mulki na nan Allah. Kowa ma ba zai magana ba, Allah da kansa zai ba kansa ansa. Da haka yi hattara damar da Allah ya baka, kai amfani da ita ta hanyar Allah kafin ta ƙwace ke ma. Allah ya mana asiri. Sai Allah ya ce iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Kai kaɗai muke bautawa ya Ubangiji, kuma kai kaɗai muke neman taimako. Ka ji wannan Dukkan sallar da muke yi bayan Allah sai mun karanta wannan. Iyakar tsantsar tauhidi ke. A sallah raka'a kusan 17 ga yini muke yi, sai mun karanta iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. In mun ƙara nafilfili mu ƙara faɗin wannan maganar. Amma tare da haka ko addu'a kake, wai kai ne wa mai imanin, kana addu'a ma shakku kake yi, wannan addu'a ta shakku kake yi, shin wai Allah ya ansa ko Allah ya jiya? Na roƙa, na roƙa, na roƙa, ko abubuwa da sun yi wuya. To akan mi in kai mai imanin kayan wannan shakkun, to ya zaka ce wanda bai da imanin? Ya zaka ce wanda ke ganin cewa wani na bashi sa'a, ko wani iya zuwa wajen wani ya nemi diba, ko kuma ya nemi sa'a na bokanci ga wani? Da haka iyaka kai kadai na abu da muke bautawa, wa iyaka kai kadai nasta'in muke neman taimako. To mu tsaya haka, mun iman da abin da muke gaya ma Allah kullum haka ne, ba mu roƙon kowa. A lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa sahabbansa roƙo bai da kyau, duk mutumin da zaman yana roƙo tamkar yana roƙon jamra ne, ai ƙarƙashe na wuta. In kana roƙo, kana roƙo ne ƙarƙashe na wuta, irin wannan gawayi wanda ya jajaje cikin wuta kamar shekara roƙo, kuma na jahannama ba na duniya ba. Cikin su sai wani ce wallahi daga yau bai sake roƙo, daga yau ce bai sake roƙo kowa komai. To fa aka yi wata tahiya zuwa wani yaƙi, aka yi turuƙi ya turuƙi, ana cikin tafiya saboda ƙirsa aka ga arna ga ana kallo, kowa ƙwazo ya kai, yana bugun doki yana sauri, ci wajen bugun dokin sai bulala ta kuce ta faɗi ƙasa. Ga kuma sahabbai wasu ƙasa suke, wasu na sama, ana sauri. Yanzu ya za a yi? Ya ce shi mai ƙara roƙon kowa komai. Ka ji yadda sahabbai suke taka tsantsan. Wai ɗauko bulala ma roƙo ne. Yana saman doki ya ce mana kasa ɗan muƙon bulala bai iyawa, sai dai ya sauko da kai shi, ya dawo ya sauko ɗin bulala ya koma sa doki suka taya. Ina da mu da kai dan Allah, dan matsala ta dan dame mu. Alhaji wallahi wurin ka nazo, wallahi abubuwan da yake dai Allah dai sauka, kana so sai kana karawa. Wai ka zama kai tsaye ka riƙa Alhaji ma ka iyawa, sai kana wani soshe soshe ko hulla kana ga ta gyaran hulla. Wallahi abubuwan da yake addu'a, wallahi na buga, na buga, ko wallahi ba an da buga, kawai dai bai da shi. Kana ce kawai tsagwarta wani buga da yayi bai da shi ne kawai. Ka gani? Amma ya zai ƙara da ƙarya ya tuka Alhaji dai kaza kaza, wallahi garin ya ɗau wuta, garin ya yi ina ya ɗau wuta. Kawai kai da baka da baka da. Dole sai ya san ya zai yi roƙi ya roƙi Alhaji. An nace roƙo gabe da kyau. Sabon manzo Allah ba su roƙo, ba su roƙo, ba su roƙo. Idan an ba su na karɓa. Amma mu ɗan matsalatsi matsalatsi ɗan kaɗan ne ya ishe mu bala'i. Wallahi tallahi a yanzu nan halin da muke ciki cikin wannan bala'in, mun fi sahabban manzon Allah da wadata. Mun fi su wadata, mun fi su kuɗi sabon manzon Allah. Yanzu na cikin mu nan da in Allah ya so kowa na da kala ta kai biyar. Allah kalla kenan, kayan shi na sawa kala biyar. Kuma da niyya nan zuwa cikin wannan watan bai mutuwa sai ya yi ɗinkin sallah. Sabon manzon Allah ba haka bane, kala guda suna shekara 7 da su. Kala guda tillin tal. In zai wanka shi zai sa, in wanki zai yi bai da wani canzawa. Dole ya je can daji ya ɗebi ruwa da ƙorama, ya tura kaya ya wanke su ya zauna gehe da sai ta bushe ya ɗauka ya sa. Kai haya kake? Su talauci ne, kai talauci ne yanzu. Da haka in aka daga matsalar abinci, babu cikin mu nan ne wanda ya kwana 3 bai sa ko loma guda ga baki ne ba. Su kuma fa kwanaki suke yi, satuttuka suke yi, babu loma a baki, loma dai mai suna loma. Sai sahabi ya buge wata guda kwana 30, kwana 30 bai sa loma ɗaya a bakin shi ba. Kai ka rayuwa ko da ƙarya sai ka tawo da mai shayi wallahi. Zo mun kaza, zo mun kaza, sai ya zo kuma ko zai cika aljihunka saboda ba ɗaya bala'i da ɗan adam. Wallahi ba ko zai cika aljihun ne ce mai shayi zo mun kaza, zo mun kaza. Ya zuba mai narke shanye sai ya yana da soshi soshi sai ka mai shayi hankali ɗan ɗauko sai ya fece. Sai ya aka wallahi wani kira ke da bari zan dawo zan abun kaji ko ba ko sisi ko ba da ya magana. Allah Allah sawaka. Ko kuma haka muka nema agajin Ubangiji. Allah ka shirar da mu. Da haka A talauci ban mu da shiga yanzu, maganar Allah, illa dai kawai akwai rashi da ɗaiɗaikun mu. Allah kuma muna asiri, Allah kuma karawa da wannan bakin talaucin. Na'am. Al-Fatiha ta sirrul Qur'an. Ita Fatiha tun daga farkonta har ƙarshenta ita ake cewa sirrul Qur'an. Da an tambaye ka cikin suran Alƙur'ani wacce sura ce ake cewa sirrul Qur'an, ita ce. Akwai wani sirri da ke gare ta. Kaga Alƙur'ani, ai kaga Fatiha, kaddarta ka jarraba ta daga yau. Na sha faɗin wannan magana. Matsala ta ma matsala ta cikin jikinka. Kira ɗan yaronka wanda ya Fatiha, ce ya karanta maka Fatiha. In haka sai ya iya ta. Sai ya karanta maka duk aya guda ya tofa cikin ruwa, duk aya tofa cikin ruwa, ka sha ta da niyyar wannan buƙatar ta, wallahi ta biya. Sabon manzon Allah ba su da wata aya da suka riƙe, wata sura irin Fatiha. Kuma annabi ya tabbatar Fatiha tana warkar da cututtuka daban-daban. Daga cikin sirrinta, wa sirruha hazihi kalma, sirrin Fatiha shine wannan kalmar cewa iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, shi sirrin Fatiha. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Fal awwal tabarra'u min ash-shirk. Iyyaka na'budu, da ka ci haka to ka barranta ba kai ba shirka, ka barranta ba kai ba shirka har abada. Sai ka ce wa iyyaka nasta'in, da haka kuma za ka kuma min taimakon a neman taimako ga Allah madaukakin sarki. Ya za a yi mu faɗi gaban Allah kamar gashi da gaban mu, in roƙe shi, in gaya mai, in tabbatar bai ban roƙon kowa sai shi kaɗai. To ta yaya kuma zan koma gehe in duka ma wani ƙato in ce da Allah diba mu? Abu da ya tafi ya ta magana diba diba nan garin an ce yan diba akwai kamar mi boka yana nan cikin nan gari na Magami, bokaye lungu da saƙo suna nan, kuma ana ta kai musu ziyara, ana kafirta, alhali kuma fuskan musulmi gare, amma kafiri yake tsagoran kafiri, amma kuma fuskan musulmi gare, rigar musulmi ke sawa. Amma gwanda wancan da ake ce ma Sunday ya fi shi. To shi Sunday an tabbatar cewa ya bar Allah gabaki ɗaya. To shi wannan munafiki munafiki gashi za mu haɗu a masallacin mu sallah, ana gama masallacin kila ma wajen bakon ya fito ko canza shi ya haka. Da haka Allah maɗaukaki bai son shirka. In kuma kace iyyaka na'budu, to ba kamar kace ma Allah ne alƙawari da ka ɗauka mai cewa ya Ubangiji ba ni ba shirka, kamar haka faɗa. Wa iyyaka nasta'in, wa iyyaka yukawwir, kamar ka faɗi cewa ita kuma kana neman agajin Allah, kana neman taimakon shi. Wa dinu kulluhu yarju ila hadhihi ma'anayni, dukkan addini sun koma bisa waɗannan ma'ana guda biyu. Babu shirka, kuma kai tsaye zaka bi Allah madaukakin sarki. Baka da kowa sai Allah, ba mai baka sai Allah, ba mai hana ma sai Allah. Tunda haka ne sai mu tsaya gare shi ba mu. Sai ce wasani tabarru'u min al-hawl wal quwwa, cewa kuma iyyaka nasta'in shine ka barranta kai baka da ƙarfi baka dubara, shine la haula wala quwwata illa billah, ba ƙarfi ba dubara gare ka sai abin da Allah ya da kai. Wa tafidu ila Allah azza wa jalla, wa hadha al-ma'na fi ghairi ayatin min al-Qur'an, kama qala ta'ala fa'budu wa tawakkal alai, ku bauta ma Allah shi kadai kuma ku dogara gare shi. Wa ma rabbuka bighafilin amma ta'malun, Allah bai zama to marabkani ba, bai rabkana ba, bai manta ba akan abin da kuke aikatawa, ya san komai. Wa qul ar-rahman qul huwa ar-rahmanu amanna bihi wa alayhi tawakkalna, kace Ubangijinmu shine sarki mai rahama, Allah kenan. Amanna bihi, mun imani da shi, wa alaihi tawakkalna, kuma gare shi ne muka dogara, ba mu dogara da kowa. Wa ma rabbuka, Ubangijinka bai kasance ba da ghafilin, yana rabkana amma ta abu da muke aikatawa. Allah ya san komai abu da muke aikatawa. Wa kazalika hadhihi al-ayati al-karima iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, wa tahawwal al-kalam min al-ghaibi ila al-muwajahati bikafil بالخطاب، وهو مناسبة لأنه لما أثنى على الله تعالى فكأنه أقترب Wa hadara bayna yadi Allah ta'ala, falihadha qala iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Kamar ga Allah ne a gabanka, ka yi tsaye gabanai, kuna tattaunawa da shi. A cikin tattaunawa da kuke ma Allah, sai ka ɗauki alƙawarin cewa ba ka shirka, ba ka roƙon kowa, kuma ka yarda da duk abin da ya ɗora ka a kai, kuma za ka bi shi. Kamar wannan da ya ce kuke ga Allah maɗaukin sarki a cikin sallah, ko wace sallah kai sai ka wannan, sai ka faɗi haka. Ashe yan uwa, me kamata? Wa ya kan sai ce wa fi Sahih Muslim anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqulu Allah ta'ala qasamtu salata baini wa baina abdi nisfaini. Allah ya faɗi cewa ya raba sallah tsakanin shi da bawa ne kashi biyu. Fa nisfuha li wa nisfuha li abdi, rabun nawa ne inji Allah, rabin ko na bawa na ne. Wani abdi ma sala, bawa na yana daga abin da ya tambaya. Idza qala al-abdu, idan bawa ya ce a cikin sallah tai alhamdulillahi rabbil alamin, sai Allah ya ce qala Allahu hamadani abdi, lalle bawa na ya yabe ni. Wa idza qala arrahmanir rahim, idan kace arrahmanir rahim cikin sallah, qala Allah, sai Allah ya ce maka asna alayya abdi, bawa na yana yabona. Can bawa na ya gode mani, nan kuma bawa na yana yabona. Fa idza qala maliki yawmiddin, idan ka faɗi haka, qala Allah, sai Allah ya ce majjadani abdi, bawa na kuma ya tabbatar da ni, ya tabbatar da matsayina gare shi cewa shine mamallakinsa. Wa idza qala iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, idan bawa ya ce iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in a cikin sallah, qala hadha baini wa baina abdi, sai Allah ya ce masa wannan tsakanin da bawa na ne. Wanda abdi ma sala, bawa na kuma da abin da tambaya. Ma'ana wannan sirrin zuciya ne, in ya faɗa ba wanda tabbas sai Allah. Ba a san mushriki ba ne sai Allah, saboda ba a goshi aka rubuta ba. Ka ce wajen shirka ka yau ba a rubuta shi a goshi, balle tana da mu haka mu gane ka. A'a, wannan sirri ne tsakanin Allah da bawa, shine iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Fa idza qala ihdina siratal mustaqim, idan bawa ya faɗi haka, siratal ladina an'amta alaihim ghayril maghdubi alaihim waladdallin, qala hadha li abdi wa li abdi ma sa'ala. Sai Allah ya ce wannan na bawa na ne, ko bawa na na damar abin da zai tambaya gare ni. Wa qala Qatada, Imam Qatada ya ce iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ay ya'murukum an takhlisu lahu ibadata, yana umarta ku ne cewa ku tsarkake bauta ga Allah shi kadai, wa da wala sharika, wa an tasta'inuhu ala umurikum, akan ku neme shi ya taimake ku a cikin dukkanin sha'anin lamarin. Wa inna ma taqaddama iyyaka na'budu ala wa iyyaka nasta'in li'anna al-ibadata lahu hiya al-maqsud wal isti'anatu wasilatu ilayha. Neman taimako ko neman agaji shine makasudin ibada ga Allah madaukakin sarki kai gare ka bawa. Sai Allah ya ce ihdinas siratal mustaqim, ya Allah ka shiryar da mu siratal mustaqim, hanya madaidaiciya, Allah ka shiryar da mu akan ta. Qira'atu al-jamhur bis-sadi, mafi yawan malaman sun kan cewa ihdinas sirata, wa quri'a sirata, ana karantawa da sinun, a ce ihdinas siratal mustaqim. Wa quri'a biz-zai, ana karantawa da zai, a ce ihdina siratal mustaqim. An fahimci bayanin ko? Duka waɗannan kira'o'i sun tabbata. Lamma taqaddama sana'u ala mas'ul tabaraka wa ta'ala, wannan duka yabo ne da kuma nema da fata da bawa yake zuwa ga Allah madaukakin sarki. Amma qala fa nisfu hali wa nisfu hali abdi wal abdi ma sa'ala. Allah da kansa ya ce ai rabin nashi ne, rabin kuma na bawa na ne. Wa hadha akmal al ahwal as-sa'il an yamdahu al-mas'ulu thumma yas'alu hajatahu wa hajatu ikhranu ikhwanihi almu'minin. Sannan bawa ya tafi gaba yana neman buƙatar shi da buƙatar dangi na ƴan uwa na mu'minai da musulmai, cewa ihdinas siratal mustaqima li'annaha anjaha lihatin wa anjaha lil ijaba. Idan ka ci haka nan kana neman taimako ko agaji ga Allah madaukakin sarki domin ya karɓa maka, ya shiryar da kai akan hanya madaidaiciya. ولهذا أرشد الله إليه, akan wannan ne Allah shi ke shirya da bayansa, annahu akmalu, domin shine mafi cikar kamalar shiryawa.
Wa qad yakunu as-su'al bil ikhbar an al-hal as-sa'il wa ihtiyajihi, kama qala Musa alayhi salatu wassalam: rabbi inni lima anzalta ilayya min khairin faqir. Kamar da Annabi Musa ke cewa, ya Ubangiji na, ni game da abin da ka saukar da ni, ni talaka ne, da haka ina neman alkhairi daga gare ka, ka bani alkhairin ka. Idan annabin Allah irin Annabi Musa, wanda ke magana da Allah baka da baka a nan duniya, wanda makusancin Allah ne, zai roƙi Allah domin ya bashi wani abin da yake buƙata, ina da mu da kai mu muka kowa buƙata, saboda su ayyada da su. Wa qad taqaddama ma'a zalika wasful mas'ul qawlihi: la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Zu nuna da aka shako wannan annabin Allah wanda ya kaura ko hijira akan matsalar da aka aika shi ya mutanensa nasiha, sai ga mutanen shi kamar in yi nasiha za su kashe shi, kamar in yi nasiha za su iya jimai, za su iya kore shi, za su iya samun tashi hankali da bala'i. Sai ce, kai, bari in tsere ba mutanen ga. Sai ya gudu. A wurin gudun da yake yi, sai ya fara cikin jirgin ruwa domin a tsayar da shi. Bai san cewa ba tunanin shi jirgin ruwa ɗin da zai tsayar da shi zuwa ga inda ya kaso ya tafi, ashe ko bala'i na nan. Sai Allah mai sauƙi ya kaddara abin da ya kaddara, jirgin tangal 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 tangal. Sai daga cikin mutanen jirgin suka ce, a'a, ka tsaya mai jirgi, nan cikin ma akwai wanda ya ma Allah salai. Saboda iman da takawa da gare shi, ce wallahi shine ya gano cewa ya ma Allah laifi. Sai Allah ce, sai suka ce, wallahi ka fita daga nan, in ku ba ga muna ta ya ga wallahi jirgin na faɗa zai yi malaka gaba ki ɗaya. Sai ya faɗi, yana hita cikin jirgin ya faɗa cikin ruwa, sai bakin kihi. To shine sai ya zo da wannan ayar, la ilaha illa anta, bayan ya sha maci, ya sha azaba da kunci cikin kihi, sai faɗi wannan kalmar, subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, tun mutumin da ya faɗi wannan lokacin da ya shiga cikin kunci na bala'i, to sai Allah ya kama agaji na gaugawa. Da haka mu riƙe wannan, mu da ke ta bin hanyoyi ga sunan kuma na ya faruwa. Allah ka mana agaji. Na'am. Siratal ladina an'amta alaihim, ai ka shirya da mu hanyar waɗannan da kai nema a gare su, ghayril maghdubi alaihim waladdallin, ba waɗannan ba da kai hushi gare su, kuma ba waɗannan bataccen ba, a waɗancan da aka roƙa na farko. Su wane ne? Su ne salihan bayi, mutanen kirki, annabawa da manzanni. Idan Allah ka shirya da musu kan wannan hanyar, to kar ka shirya da mu, kar ka ɗora mu musu kan wannan hanyar makarkaciya ta bin mutane gafalalli, rabkananni, marasa kima, su ne Yahudawa da Nasaru. Kitabun lahi. Wa qala Mujahid, qala Mujahid ce ihdina siratal mustaqim, ay qala al haqq wa hadha ashmalu wa la munafatin bainahu wa baina ma taqaddama wa kull hadhihi al aqwal as-sahiha. Shi dukkan wannan maganar ingantattu, babu bambanci cewa ihdina siratal mustaqima siratal ladina an'amta alaihim. Allah ka shirya da mu hanya madaidaiciya, hanya miƙaƙƙa, a nan hanyar aljanna, hanyar shari'a shine alƙur'ani, shine musulunci. Idan ka samu shari'a, to kamar ka tsira dukkanin matsalolin rayuwar duniya. Lokaci yayi. Ihdina siratal mustaqim sai ce ila akhiriha siratal ladina an'amta alaihim, ay mufassiruna, malamai sun fassara wannan mufassirun lis-siratal mustaqim wa huwa badalan minhu inda an-nuhat, wa yajuzu an yakuna atfun bayna atfun bayan. Wannan ya zama to kamar an jingina bayani ne da wancan na farko zuwa ga wannan na biyu. Da haka dai muna neman shari'a daga Allah maɗaukaki ya kare mu kuma da gairin maghdubi, wanda Allah ya hushi da su. Su wane? Qara al jamhur غير بالجز على نعت، يعني سواء الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم مما تقدم وصفه ونعته. Sune abu ne gabata na wasfinsa da kuma na'atin ɗinsa. Ai wasfun shine sifatu mansufun, wa na'atin kuma da man'utun, wa huwa ahlul hidaya, sune ma'abota shari'a, wa istiqama, ma'abota tsayuwa na addini, wa ta'atin da bin Allah madaukakin sarki, wa rasulihi, kuma sune manzannin Allah, wa imtisali awamirihi, kuma sune suka riko da igiyar Allah, umarnin Allah, Wa tarkin nawahi, suka hana kawunan su dukkan bin sabon Allah madaukakin sarki. To kai da kan roƙa, kamar kana son Allah ya dora ka bisa kan hanyar waɗannan bayansa, manzanninsa ne wanda sun yi riko da igiya tai, kuma suna bin umarninsa, kuma sun kangare kansu da fadawa ga abin da Allah bai so. Gairu siratul al-maghdubi alaihim, ba hanyar waɗanda Allah ya fushi da su ba. Wa hum alladhina, sune waɗannan fasadat iradatuhum, wanda suka ɓata rayukansu, suka cutar da kawunansu. Fa'alimul haqqa, sun san gaskiya, wa adalu, kuma sun san adalci, amma suka karkace, suka kibiya, suka kibin wannan adalcin. Wala dali, kuma wannan batacin ba. Kuma alladhina, sune wannan faqadu ilma, sun ki neman ilimi. Fa hum ha'imuna fi dalalati, wanda sun kutsa, sun nuce a cikin bata. La yahtaduna ila alhaq, ba san komai na shari'a ba, sa neman komai na shari'a. Wa akal kalam bila wannan nan magana ta tsaya. Da haka akwai bayanai sosai da gaske, illa ina da ƙirƙire ƙirƙire akan wannan bayanai. Me Allah yake so ya karantar da mu a nan ne? Bayan Allah, duk lokacin da bawan Allah ya kabbata sallah ta yi, to yanzu kan ya shiga kamar tsakanin shi da Ubangiji ne, ba shamaki. Yana alhamdulillah rabbil alamin, yana magana ne da Allah, yana karɓa mashi. Ashe ya kamata nan mu ɗauke tunanin mu dawo kamar Allah na gaban mu na kallo ne, ba mu saba mai. Sai malamai suka kamanta wannan kamar mai gida ne ya kira ka noma, yana bin kana noma bisa kuya, yana tsaye bisa kuya yana kallo, kana tsambare, yana kai tsambare. Dole ka gyara no kuyan nan da kyawu, ka ja hakin da kyau, ka ja shi gaban ka. Dan mi? Kada ce ka bata mai gona, kana mai tsambaran noma, ba zai biya ka ba, rigima ta dawo baya ko ci gobe wuciya, inji malam Bahaushe. To ina kana gaban ubangijin ka yanzu, ya za ka dinga tsallake tsallake, kana tsambare tsambare, tuno wannan aje wannan, tuno wannan aje wannan? Duk aje komai, ka kabe zuciyarka da komai, kuma ma Allah kai tsaye. Duka minti nawa ne ka gama? Duka minti nawa ne? Allah ka taimake mu, kafa mana asiri. Abin da muka fari daidai, Allah ka sanya cikin mizan hasan ayyukan mu da ko baki ɗaya. Inda kuma kai kurakurai, Allah ka yafe muna, Allah ka cire shi a cikin zuciyar baki ɗaya. Subhanaka Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.